Mai girma shugaban ƙasa yau muna mar godiya ta musamman saboda ɓangaren sojoji, shugabannin sojoji na ƙasa sun yaye sojoji a 8,000 da wani abu, kuma an ba su dama su shiga daji kai tsaye gurin 'yan ta'adda. To kaga wannan al'amari ne da ya kamata a gode wa fadar shugaban ƙasa, a gode wa hukumar tsaro ta ƙasa. Muna godiya ta musamman ga jami'an tsaro na ƙasa.
Bara ma an yi ruwa kuma ya ɗauke, ƙasa ta koma rani, ba a ga yabanya ba.
Ai ba bara kawai aka yi ruwa ba, tun daga somi duniya ake ruwa, amma ƙasa tana tsotse abinta wani gurin ko? Amma aka duba teku sai a ga ruwan can ya koma, Kabiru, ba komai wannan. Me ne?
Amma dai kuma an ce ƙaramar tsakuwa ke saka jarumi tuntuɓe.
To ƙaramar tsakuwar?
Eh.
To mu da muke ragwayen ma ba za mu ganta ba. Ta je tan da tsininta. Wannan wani abu ne na tsakuwa a kan hanya. Mu ba za mu ta ma Tinubu kaga da rodi yake hanya ma shi. Sai ya mulmule ta ya dankari. Allah ko gashi nan. A mulmule hanya ka karu tsallan ka kai ka barta kaman baka hau ba. Haka take ga ta nan. Mahadi ka turi.
Wani ma ya ƙara turo mana saƙo na baba.
To Kabiru, me yace?
Wai ana so a faɗa ana jin tsoro a ce mulkin Buhari ya fi na yau daɗi.
Haka, Allah sarki. To abu to. Wannan ya bada dariya wallahi, Allah sarki.
Eh.
Wato ai ka san wai wani ne ya kama tarauɗa yana ci, kana ji?
Na jin ka na baba.
Yana cin tarwaɗa yana jin daɗi, ce kai, tarwaɗa ta yi, amma fa ga wani a kusa da shi ya gasa karfashi. Sai ya ce, eh, mai cin tarwaɗa ya ce, ni ina son tarwaɗa, daɗi na matsala ta da tarwaɗa ba ta da zaƙi kamar karfashi. Kana ji?
Ina jin ka.
Eh, mai karfan ya ce, ni kuma da kai mun tayi ni ma sai in maka, amma kaga kai ka fara ci, ni yanzu zan fara cin na ba ko zan baka nawa ba, duk zaƙin karfan yana ni zan ji, kai dai ba kai. Mutanen duniya ya kowa da wayansa, Kabiru. Ba sai a bar mutum da dabararsa ba, Kabiru, ma ji magani wa an binne tsohuwa da rai.
Garba Kore ya ce idan aka kalli yadda hadarin juyayi ke galabaitar da yabanya 'yan hamayya a Najeriya, ya isa hujja idan da hankali su bar zaman da kali, su kalli gaskiya su sani cewa Najeriya sai Tinubu, su miƙa wuya a shajar miya wajen gina ƙasa tare da su.
To abokin aiki, kullum dai za mu gani kuma kullum za mu faɗa. Kaga mai girma shugaban ƙasa yau muna mar godiya ta musamman saboda ɓangaren sojoji, shugabannin sojoji na ƙasa sun yaye sojoji a 8,000 da wani abu, kuma an ba su dama su shiga daji kai tsaye gurin 'yan ta'adda. To kaga wannan al'amari ne da ya kamata a gode wa fadar shugaban ƙasa, a gode wa hukumar tsaro ta ƙasa. Muna godiya ta musamman ga jami'an tsaro na ƙasa.
Bara ma an yi ruwa kuma ya ɗauke, ƙasa ta koma rani, ba a ga yabanya ba.
Ai ba bara kawai aka yi ruwa ba, tun daga somi duniya ake ruwa, amma ƙasa tana tsotse abinta wani gurin ko? Amma aka duba teku sai a ga ruwan can ya koma, Kabiru, ba komai wannan.
Alhaji Garba, ba kowane murmushi ke fitowa da farin ciki ba.
Haka ne wannan, menene yasa?
A da kake ta murna kun yaye wa jami'an tsaron sojoji guda 8,000.
Duk sanda aka ce an samu ci gaba, lalurar Najeriya yanzu tsaro. Shugabanni suna yunkuri akan tsaro, suna taimako akan tsaro, mu kamata a yi a ji a bakin mu. Ba ma mu kadai ba, ku yan jarida ma ya kamata a same ku tuni kun buga. Yanzu ma an jarida na gani na tura maka ko?
Alhaji Garba, tilmin roba dama yana da kan sakwara ne.
To ai dama ba a yi shi dan dakan sakwarar ba.
To a nan ma dai a iya cewa ɗalibai 10,617 suka samu tallafin ilimi na shugaba Tinubu a jami'ar Bayero da ke nan Kano, wato Nelfan.
Jami'ar Bayero ta Kano ta ci gajiyar Tinubu. To yanzu kaga ba da mun faɗa ba, kaga ai ba a ji agun kowa ba, ɗaliban ma ba su faɗa ba ko?
A suna godiya ma, an ce wasu ɗaiɗaiku irin naku.
Allah ya musu albarka. To yanzu wannan abun sai a ce Tinubu ga ya zo ya yi makato an yi shiru. To akwai buƙatar in an yi mu gode, in mun gani mu gode, in aka gaza kuma mu ce dan Allah ya ƙoƙari a gyara. An gaza guri kaza, yanzu kaga kullum muna roƙon shugaban ƙasa a ƙara matsa kan harkar tsaro. Ko ba haka bane? Duk shugabannin nan na Najeriya muna roƙon su, tsaro fa ba kyau. Kuma ba za mu daina faɗa ba, Kabiru. Allah ka tsare mana Najeriya.
Wace yunwa ce yake kai ɓera gidan mage farauta?
Yunwa tsautsayi.
Eh.
Inda eh, a to in ba yunwa tsautsayi ba me zai kai bera mu gidan mage?
Wato neman ƙuri'un ɗalibai kun dage ta kowace hanya sai kun musu abin da suke so.
Ai ba ɗalibai kawai ba, har iyayensu.
Abin da ake tsoro, mai lissafin taurari wata rana zai faɗa rami.
Ai shi yasa ba mu tsaya iya taurarin ba. Mu yi nan mu yi nan. Ai kaga taurarin ma mu ba mu san ma abin da suke zuwa da shi ba taurarin, sai dai mu rayu mu ba Allah mu bauta wa Ubangiji mu, shikenan abin da muka sani.
Mai bin sahun kura dan Allah mai ya taka?
To in ya bi sawun, ina ga so yake ga na tai shi ma ya kauce ya gudu ko ya zagaye.
Ka san dalilin wannan magana?
A ba sani ba, Kabiru.
Gwamna Uba Sani ya ce matar da aka kashe a Mararrabar Jos wallahi ba kashe banza ba.
To ai shi Uba Sani ya san haƙƙin talakawansa, yana bibiya. Ai shi baya son zalunci. Wannan mata da aka kashe kaddara ce, waƙiya ce, tsautsayi ne. Allah ya ji kanta da gafara.
Amma ba cewa aka yi baya ɗaura makata sai ya ga mangwaron ta ‘ya'ya ta nuna.
Shi haka yake yi?
Haka suka ce.
To dama shi isa mutanen suka duba zaɓe ya to suka kashe ta? Kabiru, wata kirka wato wannan yana nuna kasan wani abu kenan.
Kai na ba kaka kai ni ka bar ni.
Akwai buƙatar kai ma a gayyace ka, kasan komai. A
to ina za ka yi na nawa?
To ba ga ina ana ta gayyatar mutane ba, yan ba kwaba kawai
Ina da ya kai ni gaban makeri, ni ba sharifi ba.
To ai wannan irin ganganci an saba ana yin sa a Najeriya. Kawai mutum ya fusata sai ya haike wa mutane haka kuram.
To a nan ma dai gwamnatin tarayya ta hannun hukumar NCC ta fara shiri na gayyato kamfanonin waya da ke ƙasashen waje zuwa Najeriya domin a ringa yi a gida.
Shugaban kasa ya ce yadda ake kera waya a China, a Beijing yake ko da Beijing da ina ne, ya ce to wajibi ne Najeriya ta da kamfanonuwa na kera waya. Su ma mu samu a samu ga kiran Najeriya ga kiran China ko?
Alhaji Garba Gari da Sabella Turji za su ɗebo kuɗi su taho?
Ai kaga an kusa kawo ƙarshen wannan da ikon Allah. Wannan kamfanonuwa ne da mutane za su yi kishi su ma su kafa su, ai suna ciki, sannan kuma su samar wa matasa abin yi.
Wani kan ta karkare ya ce shugaba Tinubu ya kishin 'yan ƙasa, amma kuma gashi ina jin abubuwan da kuke zuwa da
Yanka baya ganin ƙoƙarin ka ai ko?
To fa.
Mu kaga ai abin da muke gaya mutanen Najeriya, ko mai za a yi a yi adalci. Inda shugaban ƙasa ya gaza, ba laifi a fito a ce shugaban ƙasa ka gaza a guri kaza. Amma kuma ina yi ƙoƙari sai a fito a gaya duniya cewa shugaban ƙasa mun gode maka kaya mana kaza. To mu matsalan mu Najeriya bakin godiya muka rasa, sai bakin zagi.
Akan wannan na ga wani magana ya rubutu.
To ya ce mai?
Tarko baya kama mai tunani sai mai kwaɗayi.
Allah sarki, ai da masu kwaɗayin kuwa akwai su. Shi ma ina jin kwaɗayin ne yasa yi wannan maganar. Kyautar ce ya raina wadda za a yi mar.
Ya ce duk tsare-tsaren ku dai kun ga zaɓe ta taho ne, to kuma sun gane.
To ai ka san su mutanen duniya ba a iya musu ko?
Na'am.
In kuma ka ce za ka dakata mutane, ba za ka yi wannan alkhairin ba. To bismillah.
Idan maciji ya canza saɓa, dama yana canza hali ne.
To shi macijin da sabara ba shi san matsayinta ba?
Eh.
Mu da macijin da sabara ai ba wanda muka yarda da shi gaba ɗaya. Ba wanda za mu yarda da shi. In mun ga saba sai mu ce to mugun yana kusa. In kuma shi muka gani mu fita a guje, shi ma ya fita a gujen, Allah ba mu sa'a.
Wani ne ya turo sako ya ce kun yi alƙawura sun zaɓe ku, ko ba su gamsu da yadda kuke cika alƙawarin nan ba. Kuna nufin saɓan maciji idan kun canza saɓa za ku canza hali?
To shi wanda ba a cika alƙawarin ba, ai kamata ya ka tambaye shi nawa aka ɗauka masa alƙawarin. Har yau ko ɗaya ba a cika ba, ai ɗan adam da ya ɗau alƙawarin ko? Ko Kabiru?
Na'am.
To nawa ya ɗauka? Guda nawa ya ɗaukan masa, kuma guda nawa ya cika, kuma guda nawa ne bai cika ba? Ko gaba ɗaya alƙawarin da aka ɗaukan ba a cika masa ba? Ya yi adalci ya faɗa ma gaskiya.
Mamaki suke yi wai na baba.
To.
Kun shuka inuwa amma kuna tsoron zafin rana, me yasa haka?
Dan isa muka shuka inuwar saboda tana da amfani, tana maganin rana. Ai ka da mu ma muna shuka inuwa, me yasa ba za ka dinga tambaye me yasa muke jin tsoron rana? Illar ranar ce ba masu. Me yasa yi wannan maganar? Eh, mun dafa inuwar. Me ne?
Amma dai kuma an ce ƙaramar tsakuwa ke saka jarumi tuntuɓe.
To ƙaramar tsakuwar?
Eh.
To mu da muke ragwayen ma ba za mu ganta ba. Ta je tan da tsininta. Wannan wani abu ne na tsakuwa a kan hanya. Mu ba za mu ta ma tunan kaga da rodi yake hanya ma shi. Sai ya mulmule ta ya dankari. Allah ko gashi nan. A mulmule hanya ka kari tsallan ka kai ka barta kaman baka hau ba. Haka take ga ta nan. Mahadi ka ture.
Wani ma ya ƙara turo mana sako na baba.
To Kabiru me ya ce?
Wai ana so a faɗa ana jin tsoro a ce mulkin Buhari ya fi na yau daɗi.
Haka Allah sarki to a fito. Wannan ya bada dariya wallahi Allah sarki.
Eh.
Wato ai ka san wai wani ne ya kama tarauda yana ci, kana ji?
Na jin ka na baba.
Yana cin tarwada yana jin daɗi, ce kai tarwada ta yi, amma fa ga wani a kusa da shi ya gasa karfashi. Sai ya ce eh, mai cin tarwada ya ce ni ina son tarwada, daɗi na matsala ta da tarwada ba ta da zaki kamar karfashi. Kana ji?
Ina jin ka.
Eh, mai karfan ya ce ni kuma da kai mun tayi ni ma sai in maka, amma kaga kai ka fara ci, ni yanzu zan fara cin na ba ko zan baka nawa ba, duk zakin karfan yana ni zan ji, kai dai ba kai. Eh, mutanen duniya ya kowa da wayansa Kabiru. Ba sai a bar mutum da dabararsa ba, Kabiru ma ji magani wa an binne tsohuwa da rai.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake abokin aiki, haka yake.
To idan ka ji tsuntsu yana waƙa a cikin tsakiyar dare shi ɗaya, kai kuma bacci ya ƙi ya ɗauke ka, sai ka je ku taka rawar wancan waƙa da ake maka?
Na yi akan gadon ana yi, amma tsuntsu yana waƙa da daddare ba akan bishiya yake ba, ni bishiya ce makwanci na, ai makwancin sa daban nawa daban. Ni dai tunda ina rerawa in na ji taimun daɗi, ina kan gadon sai in rehe rehe in taka, in takawa zan yi.
Batu ne na ɗan majalisar tarayya injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Nagari na kowa.
Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar tarayyar ƙasa.
Eh, kayi mun gani.
Ka san ya ce tsarin tallafin ilimin sa babu batu na siyasa, kowa ma a baki.
Aka yi ce.
Waye gari wani ɗan Kwankwasiya da ta Mustapha.
To.
Ya ce akwai lauje a cikin naɗi, 'yan APC kawai ake ba.
Kana yake wa hasada. Ka san ita duniyan nan ai wani ma baya son ka ne dan ka taimaki ɗan uwansa. Saboda wani shi gaban ma daga gida yake yin ta. Ba wani guri ita ba, a gida ta gida ya somo rigimarsa. Shi bai zauna lafiya ba kuma zai bar 'yan uwansa zauna lafiya ba.
To amma Alhaji Garba, me yasa wasu ke ƙoƙarin ɗauke nan dan masallaci ne su fasa ta dan kara ya laula?
Mutanen da suke ƙwace waya a makabarta garin binne gawa su ɗauke waya, Kabiru. Amma dai idan har Abba Bichi a garin Bichi za a samu wani ɗan jam'iyya ya ce ba a bai nasa, to kar ka ɗaga murya ka karkata da hankalinka. Allah na tuba, ai gari kowanne gari in ka ji ba bari ba kowa. Amma dai gari da mutane dole a fasa ƙwarya a fasa madubi, ba komai wannan. Komai ake za a bari banda ikon Allah. Ikon Allah ne kawai ba za a daina ba, Kabiru. Wata kilma irin abin nan ne na ba ruwa na kai ma ba To an gaya maka ba abin da yake suka gani ba suke cewa su ma za su iya na alkhairi a zaɓe su, bari mu ma mu fito takara da rabo sai mu tsallake.
Ya ne ba ruwa na baba?
Mai sabon zuwa kaga daban yake kaga. Kowa ka bashi da aniyarsa. Ai Jamilu Massa ya san abin da ya gani. Sashi mutane su shaida.
Shi ɗan majalisa shi ne ya sa kansa domin ya taimaka al'umma bisa kishi da yake da shi da harkar ilimi. Yake ɗaukar nauyin ɗaliban ƙaramar kuma Bichi domin su je su yi karatu a dukkan makarantu da ake da su wanda suka shafi makarantun tertiary institution, musamman waɗanda suke College of Education da jami'o'i da kuma har masu karatun digiri na biyu da kuma digiri na uku, shine masa da PhD. Dukkan waɗannan mutanen, in dai kai ɗan asalin ƙaramar kuma Bichi ne, mai girma masa tarayya baya nuna bambancin siyasa ko yare ko addini, zai ce ka zo gaban kwamitin ilimi a tantance ka, a biya kuɗin makaranta kyauta. Kuma dukkanin abin shafa kuɗin makarantar ka a Remita, in ya kai 200,000, 100,000, 80,000, haka ake screening, ka kawo Remita a biya maka wannan kuɗin makaranta. Kuma dukkanin wanda yake ma ba ma addinin mu ɗaya da su ba, waɗanda ba musulmai ba ne ba amma suna karɓar kuma Bichi, ana biya musu kuɗin makaranta. Waɗanda kuma suke ba yaren mu ɗaya da su ba, Yarbawa ne, Inyamurai ne, Igbo ne, haka Hausa, Fulani, duka suna zuwa a biya musu kuɗin makaranta. Dukkanin waɗanda ba ma jam'iyya ɗaya da su, idan ka nuna sha'awar ka zo, ana screening a biya kuɗin makaranta gaba ɗaya. Saboda shi ɗan majalisa mutum ne mai kishi, mai hange, mai tausayin al'umma. Kuma dukkanin wannan al'amarin kowa ya sani a Bichi, ko shi da yake wannan surutan da ya ɗimauce ya rikice, ana biya masa kuɗin makaranta da shi da 'yan uwansa da ƙannansa da aminansa da iyalinsa. Duka wannan abun ba wani sabon abu ba ne ba. To kawai damuwa ce ta musu yawa da hassada da ƙyashi, sun ga yadda mai girma memba ya mai da Bichi ta zama babban gari.
Tsohon ministan tsaro Badaru Abubakar Talamis ya nuna jin daɗinsa bisa ziyarar matar shugaban ƙasa Remi zuwa jihar Jigawa, wanda ya ce duk inda ta je ko da rani ne damuna ta faɗi.
To ai shi ka san Badar dattijan jam'iyya ne ai, uban jam'iyya ne a ƙasar. Suna daga cikin iyaye da muke
Amma ake ta hayya hayya a Jigawa jam'iyyar APC na baba.
A'a, to wannan Allah na tuba, wannan wani abu ne, muna gode wa 'yan Jigawa. Mun gode mai girma gwamna, mun gode wa Badaru. Mutumin da ya zo ya gaya duniya ya ce za ku ga aiki a gurin ɗan moɗi fiye da na Badaru, kuma gashi nan ana yi, in ma baki ne ai na alkhairi yayi ko sai mu gode masa.
Amma ranar zaɓe zai ƙara kiran talakawan Jigawa su zaɓe shi.
To Badar ya bar APC ne? Allah na tuba, duk wanda bai zaɓi APC a Jigawa ba ai ba ruwan Badar, ba da yawon Badar ba, kowane ne.
Amma ana buƙatar ya fito ya tallata ya ce a zaɓa.
A to ai da sauran lokaci yanzu da ya ba Remu ba tallan APC iya Jigawa ba, Kabiru.
Alhaji Garba, sai wanda za a dafa za a je a siyo?
Kai dai kar ka zama ƙaramin shaidan, duk abin da za ka faɗi abin da za a zauna lafiya. Kana ji, Kabiru?
To na baba.
Hakuri. Eh, ku riga haƙuri. Na gaya maka har wa'azi kake wa mutane, amma kana nema ka bauɗe. Allah ya taimake
To Malam Ibrahim Shekarau, sanata mai jiran gado.
Nagari na kowa, Shekarau dattijan.
Ya ce ya daɗe yana kiran Kwankwaso na cewa ya yayi Kwankwasiya da saka 'yan Kwankwasiya a duk lamari na siyasarsa, in ba haka ba zai ringa ƙirga asara a siyasa.
Ai ka san sa'ansa ne ko ma wansa ne. Ka san duk baiwa da Allah ya yi wa Kwankwaso ta mulki ya yi wa Shekarau. Kwankwaso ya taɓa gwamna karo na biyu shekara 8. Shekarau ya yi gwamna shekara 8. Kwankwaso ya yi sanata shekara 4. Shekarau ya yi sanata shekara 4. Ko? To, Kwankwaso ya yi minista, Shekarau ya yi minista. Kuma Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa ne a baya, ya yi takarar shugaban ƙasa, Shekarau ya yi takarar shugaban ƙasa. Gurin da Kwankwaso igirmi Shekarau guri ɗaya ne, gurin da Shekarau igirmi Kwankwaso guri ɗaya ne. Ka gane? Kwankwaso ya girmi Shekarau da ɗan majalisar wakilai da iya baya. Shekarau ya girmi Kwankwaso da ifa mana sakata.